Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai idan mun sa sabon bidiyo. Ka yi mana share da like domin ba mu ƙarfin gwiwa.
Ra'ayinka akan batun matakin da kotu ta bayar, inda ta umarci hukumar tsaro ta SSS har ma da shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya da a gaggauta sakin shi wannan sarki?
Wannan ya nuna cewa demokradiyya ta iso. Wannan ya nuna cewa doka ita ce tabbatacciya yanzu, ba wani shashanci ba. Wannan ya nuna cewa Najeriya ta ci gaba. Wannan ya nuna cewa babu wani mutum a Najeriya, duk girmansa ko shugaban kasa, da zai ce a ji a rufe mutum babu dalili da ba za a iya ƙwace masa 'yancinsa ba. Kuma wannan ya nuna yawan lauyoyin da suka je kotu ya tabbatar da mutunci da martaban Sunusi Lamido Sunusi. In ka je ka dubi maganganun da ya a lokacin gwamnatin Jonathan, in ka dubi debate da aka yi da shi da su Okonjo Iweala da su Diezani a kan maganar subsidy, in ka dubi contribution da ya na development na Nigeria, in ka dubi contribution da ya na development na Kano yana Central Bank governor, ai duk wani halacci ya dace da halacci ne. Duk wani ɗauki ido, Sunusi Lamido Sunusi ya dace da ɗauki ido a arewacin Najeriya, ba ma Kano ba, a arewacin Najeriya. Ka dubi yadda Najeriya ta tsaya tas a kansa. Ka dubi yadda duniya suka ringa maganganu a kansa. Ka dubi yadda human rights organization suka ringa maganganu a kansa. Ka dubi yau, abin tausayi, abin murna, wannan ƙauyen na Awe da suka ji kotu ta sake shi, suka je suka roƙe shi musu sallan Juma'a. Ga bidiyon nan, ya je ya huɗuba, ya yi sallan Juma'a. Inda yana da mummunan tarihi, mutanen garin za su zo su je wajen su ballantana su roƙe shi zo musu sallan Juma'a? To baka lalata wanda Allah ya ɗaukaka, kuma baka faɗa da wanda Allah ya ɗaukaka. Mutuƙar kace za ka yi faɗa da mutumin da Allah ya ɗaukaka, to lalacewanka ya zo, ko kai wane ne. Allah ke da zamani, shi yake ba mutum zamani. Zamanin Sunusi Lamido Sunusi ne, Allah ne ya bashi a yanzu. In kace za ka yi faɗa da shi, da Allah kake faɗa, ba da wani kake faɗa ba. Ni ban san shi ba, ban taɓa hulɗa da Sunusi Lamido Sunusi ba. Amma duk mutumin da zai fito yanzu ya nemi ya cece mu a arewa a halin da muke ciki, masoyina ne, masoyin Najeriya ne, masoyin arewa ne. Duk mutumin da zai fito ya yi magana, ya ba da shawara, ya nemi ya dubi shugabanni, ya gaya musu gaskiya, to ni masoyina ne a duniya. Ina son sa because yana faɗan gaskiya, ya tsaya akan gaskiya. Babu wanda ya ce baya kuskure, ba ɗan adam da baya kuskure a duniya. Sunusi Lamido Sunusi yana kuskure, amma in ka dubi halayyarsa na alheri da kurakuran da yake yi, bai dace wani ya tunanin tozarta shi ba. Amma kuma turan gini turan zane, Allah ya kaddara masa ya faru, kuma Allah sai ya zo ya sake ɗaga shi, Allah sake ɗaga martabarsa.
Ta ina?
A ko ta ina. Waye kake da shi a tarihi a cikin ƙaramin lokaci wannan abu ya faru da shi, duk duniya ta taso kansa, duk Najeriya ta taso kansa, lauyoyi suka zo da kansu, suka je kotu, kotu immediately ta ce a sake shi babu wani condition kafin ma ta saurari magana? In sharri yake, haka zai faru? Haka zai taɓa faruwa ba. So wannan nasiha ne kuma wa'azi ne ga mutane masu mulki wanda suka ɗauki abu suka ɗora wa kansu wanda Allah bai ɗora musu ba. Kuma dole, muna so ba ma so, a mu matsayinmu nan arewa mu kare martabanmu na 'yan arewa, mu dubi halin da 'ya'yanmu suke ciki a arewa, yadda za mu sama musu ayyukan yi da karatu da ci gaban arewa. Ba abin da ya fi wannan yau matsala a arewa. So duk wanda zai tsaya ce a yi kaza, a yi kaza, ai ba abin faɗa ba ne. In ba a fahimta ba, a zo a zauna, ga inda ban fahimci me kake nufi ba, mu yi magana, mu yi gyara. Me amfanin su ACF? Su ya kamata sun ɗauki wannan nauyin, su ya kamata. Amma me ya martaban su a yau? Wa yake kula su? Wa yake magana wani ACF? Saboda ba su tsaya sun kare mutuncin arewan ba, sun kawo siyasa cikin abin da suke yi, kowa yana yin abin da ya ga dama. Ai abin da ya jawo faduwan martaban ACF kenan, ba wani abu bane. Yau mutum ɗaya, murya ɗaya, magana ɗaya in yayi, sai an tashi an tsaya an jinjira masa. To ta ina za a ce cewa ya yi laifi?
Saboda ya fito yana maganganu da bai dace da sarauta ba, da bai dace da kaza, because sun ɗauke shi kawai kamar ordinary sarki ne wanda bai da ilimin ita addinin kanta, bai da ilimin Alkur'ani, bai da ilimin sunna, bai da ilimin fikihu, duk bai da ilimin. Sun ɗauke shi kawai ya zo ya zauna kan kujera ne da sani da gwamna ya yi tari ya tashi da gudu. Yadda suka ɗauke shi kenan. Ba su dubi bayansa da baiwansa da Allah ya masa ba. Ba a kange mai ilimi, ai baya yiwuwa, saboda bai da border. Duk mutum mai ilimi bai da border. Kamar yadda duk duniya suke gayyatar sa ya je ya deliver the lectures, duk duniya ta tashi ta ci abin da ya faɗa gaskiya ne. Ai Allah bai kuskure ba, ba kuskure ba ne.
To ranka daɗe, za mu magana.